أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا لفيود ذاته الأهدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لفيود ذات المحمدية بمشيئته الفردية وإنايته الصمدية. لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمد الأحمدية وعلى آله وأصحابه مظاهر الشريعة وينابئ الحقيقة. اللهم ارضي عن المزهر المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وحده محل النذر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة قدسه وفريد دهره في العلم والدين وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله نيس. وردي عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الحبر البحر الفهامة مبتسلة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي ومولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ مجنيوا وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر الأتيكو سانكا. وردي عن شيخي ومرشدي أبي روحي وأبي السل مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأبد، أرضاه عنا بهم رضا الأبد، آمين. الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya raya mu, ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu a zama na uku, karatun littafin Faidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi sallallahu alaihi wasallam na maulanmu Gausul Waqti Sheikhul Islami Alhaji Ibrahim Niyas. Mun kwana a inda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kawo mana baitukan Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib, amminsa kenan, baffansa, wanda mun ji matsala'insu min qabli haɗibta fi zilali wa fi mustawda'in haisu yakhsafu alwaraqu. To bayan ya kawo wannan, shine shi ma yake cewa fa qul wa qultu, Shehu ya ce sai na ce fi madihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin yaban shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Abadan tafuhu bi madhikal afwahu ya khaira man yantabuhul awwahu. Al afwahu, bakuna, tafuhu bi madhika, sun kasance sun wanzu, sun rayu cikin wato an bayyanar da yabanka da rubuta yabanka da yawaita yabanka. Bakunan dukkanin halittar Allah baki ɗaya ba su da aiki sai me? Sai yawan yabanka. Ma'ana mutanen zamani sun ƙarar da lokutansu da rayuwarsu cikin yaban Annabi Muhammadu Rasulullahi abadan, titir har abada. Saboda babu wani zamani da za a yi ba tare da wannan zamanin ya cika da sautin Annabi ba, ya cika da yaban Annabi tun da Allah ya duniya, kuma har a naɗe duniya babu zamanin da za a yi face wannan zamanin sai ya yi ta alfahari, ya yi ta ɗaukakuwa da yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da girman manzan Allah. Shine ya ce al'afwahu, bakuna, tafuhu bi madhika, suna yin furici da bayyanar da yabanka ya Rasulullahi, abadan, har abada. Ya khaira manyan tabuhul awwahu, ya wanda shine mafi alherin abun komawa da sauka a wajensa sallallahu alaihi wasallam. Shine mafi alherin makoma, shine mafi alherin masauka, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Mustafa al-Akwani qabla kiyaniha fardan laqad fuqidat lahu al-ashbahu. Ya Mustafa al-Akwani, ya zaɓaɓɓen Ubangiji. A cikin wannan harafi, a cikin wannan ƙasida, An ambaci sunayen manzon Allah na Al-Mustafa ɗin nan zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓe so huɗu. Yana faɗi ya Mustafa al-akwani qabla kiyaniha. A wani waje yana cewa fal Mustafa kanzul anami hudahu. A wani waje yana cewa ya Mustafa al-akwani abdi janabikum. A ƙarshe kuma yana cewa lil Mustafa al-marjuwi faidi hibahu. To ya ambaci wannan sunayen na'am, ya ambaci wa'annan sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam adadin wa'annan wato guda huɗu kenan. Shine ya ce ya Mustafa al-Akawani, ya abun zaɓin talikai, ya abun zaɓin kasantattu, qabla kiyaniha, tun kafin a halicci talikan halittar ta kasantu, kai abun zaɓin Allah ne. Fardan kana makaɗaici, laqad fuqidat lahul ashbahu, haƙiƙa abin da za a kwatanta manzon Allah ko abin da yake kama da manzon Allah ya rasantu, an rasa shi. Babu wani abu a duniya za ka ɗauko shi kace gashi yana kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin menene? Shi ya kasance zaɓaɓɓen Allah fardan kuma shi kaɗai ƙabla kiyana, tun kafin kasantuwar wa'annan al'ummar. Min aina yujadu kuf'uhu wa shabihuhu, wai a ina zaka sami shabihin manzon Allah mai kama da manzon Allah ko kuma kinin annabi? Ba za ka taɓa samu ba. Ai min ɗin nan wato ta istifhami min nafi ce. Azlan aradallahu ula wa hazallahu, cewa Ubangiji ya nufi ɗaukaka manzon Allah a tun fil azal. Allah ya ɗaukaka annabi Muhammadu. To wanda Allah ya girmama, wanda Allah ya ɗaukaka, to waye kake tunanin zai kama da shi? Min aina yujadu kufuhu wa shabihu azalan arada ulahu hazallahu. To Ubangiji tun fil azal arada ulahu ya nufi wato ɗaukaka annabi Muhammadu. Allah da kansa shi ya girmama annabi, Allah da kansa shi ya ɗaukaka annabi. To wanda Allah ya ɗaukaka babu mai kama da shi. Huwal khalilu huwal kalim wa ruhu man abadan tuqaddasa linfiradi ulahu. Huwal khalilu, kai in ana magana khalilullahi to annabi ne. Huwal kalimu, in ana magana kalimu to annabi ne. Wa ruhu man, kuma in ana magana ruhin Ubangiji to ba kowa ba ne annabi ne. Kaza ta wannan alƙab ɗin kawai na Musa ne da Ibrahimu da ruhu. Abadan, matuƙar zamani har abada. To limfiradi ulahu, saboda ɗaukakuwar girmansa, tuƙaddasa kuma ya samu tsarki sallallahu alaihi wasallam. Huwal bashiru huwan naziru wa ruhu ha zal kauni ma a'lahu ma ahlahu. Huwal mujisu huwal karim wajuduhu islahu hadha al kauni fa huwa gina'u. Huwal bashiru shine mai bishara, huwan naziru shine mai gargaɗi, wa ruhu hadha al kauni kuma shine ran wannan halitta, ma a'lahu mamakin wato ɗaukakuwan manzon Allah, ma ahlahu mamakin daɗin ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Huwal mujisu huwal karim wajuduhu islahu hadha kauni fa huwa gina'u. Huwal mujisu shine wato abin wanda ake neman taimako a wajensa. Huwal karimu shine mai karamci wanda kowa a wajensa ya fake yake neman karamci. Wajuduhu baiwan manzon Allah, islahu hadha kauni ita ce gyaruwar wannan halitta, fa huwa gina'u ni wadata ta da manzon Allah take. Qaddala mastasqal gamamu biwajhi fal Mustafa kanzul anami hudahu. Kada haƙiƙa ɗalama ya tsawaita, istasqal gamamu girgi ya shayar da ruwa, biwajhi da albarkar fuskan manzon Allah. Wal Mustafa shi abin zaɓin Allah, zaɓaɓɓen Allah, kanzul anami shine taskar talikai, hudahu kuma shine shiriyarsa. Muna fata Allah ya ba mu dacewa, Allah ya karɓe mu. Wannan abun sai a mana uzuri cewa yanzu fita zabi insha Allah. To ka a ce an ba a yi karatun ba, shi ne dalilin da yasa aka yi baiti ɗaya zuwa biyu. ربنا تقبل منا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي.